Kowa ya san wannan Gaddafi ne, wannan kuma shugaban ƙasar Uganda, Museveni, you understand? Wannan zan baku wani tarihi ne mai muhimmanci, sannan kuma zan gaya muku muhimmancin ƙasa guda uku: Niger, Mali da Burkina Faso. Wannan Gaddafi abokin wannan ne. Gaddafi ya taimaki wannan kusan ci gaban da aka yi a ƙasar Uganda zuwa yanzun. You understand? Gyara refineries ɗinsu lokacin da aka yi kori Idi Amin, aka yi zaɓe, aka fara yaƙin basasa a ƙasar Uganda. Gaddafi shi ya taimaki Museveni da makamai da sojoji da duk wani taimakon da ya yi har ya ci nasara ya zama shugaba. Refinery ɗin ƙasar Uganda ya lalace, Gaddafi shi ya taimake shi. Titi, makarantu, asibiti a ƙasar Uganda, kusan 50% na ci gaban capital project da aka yi aka samu a ƙasar Uganda ta hannun Gaddafi ne, saboda Gaddafi amininsa ne, ya yarda da shi, ya aminta da shi, because shi Gaddafi yana da wani ra'ayi na United, yana da mind ɗin is a revolutionary ne, United States of Africa. Yana so ya gina wani ƙasa wai United States of Africa, muna kasuwanci tare, kuɗin mu kala ɗaya, komai namu tare. Abin da Gaddafi ya so ya yi, har ya ƙoƙari ya ci nasara, har ƙasashe 21 a lokacin sun yarda cewa za su yi wannan haɗakan. Amma kun san wani abun mamaki? Abin da ya faru shine wannan Museveni ya zo ya ci amanan Gaddafi, aka kashe Gaddafi. Lokacin da Museveni ya zo ya ci amanan Gaddafi, that was around 2001, 2004, you understand? Zuwa 2000, zuwa lokacin da aka ina ga an kashe Gaddafi a around, was it around 2008 ne ko 2009 10 haka, ko kuma 2007, something like that. Abin da ya faru shine 2001, 2000, 2000, 2001, 2003, lokacin Bush yana mulki a America. So shi Museveni ya haɗa kai da Turawan Yamma. Turawan Yamma, especially Turawan America, suka yi meeting da shi yanda ya yi ƙoƙari, tun da dai Museveni abokin shi ne, ya yi ƙoƙari ya convincing nashi ya yadda suna zargin shi yana da makaman nukiliya ƙare dangi, makaman ƙare dangi, ya convincing ɗin shi ya je ya rusa su. Idan ya rusa su, su kuma za su cire mishi takunkumin da suka sa mishi. Akwai takunkumin da suka sa mishi, economic sanction da suka sa mishi, za su cire. To wannan wani tuggu aka shirya masa, wani mugunta aka shirya masa, amma da yake ka san mutumin da yake da zuciya mai kyau, shi ba zai gane ba, saboda yana tunanin shi ma yadda zuciyan shi yake haka kowa ma zuciyan shi yake. Na sha gaya muku, shi abokin gabanka baya nesa, shi abokin gabanka yana kusa. Ba mai dariya da kai ba ne shine yake son ka, ba mai ɓata rai da kai ba shine baya son ka. Ka fahimta, za ka samu mutum yana dariya da kai amma baya son ka. Za ka samu mutum baya maka magana amma shine masoyinka. Ku fahimci wannan, ku fahimci rayuwa. Ya zo ya convincing ɗin Gaddafi, Gaddafi ya rusa duk wani makaminsa mai ƙarfi, ya rusa su. Bayan ya rusa su, da yake sun shirya mishi cewa sai sun ga bayan shi. Ana nan ana nan, lokacin Obama, shi kuma Obama ya zo ya ce yana binciken ƙasar Libya cewa suna da makami mai linzami. Aka je aka duba, aka ga bai da shi. Daman target ɗinsu su kashe shi, sannan kuma su ɗibi mai ɗin ƙasan. Kuma an yi amfani da abokin shi ne, Museveni, shi ne ya ci amanansa. Aka yi bincike aka samu babu, aka kashe Gaddafi, aka yi amfani da ruɓaɓɓu 'yan ƙasan aka kashe musu shugaba, aka ɗibi mai ɗinsu. Daman target ɗinsu kenan, su kashe Gaddafi, saboda Gaddafi yana so ya haɗa kan mutanen Afirka. So daidai nan kuma zan yi magana akan wannan shugabanni guda uku ɗin nan. Shugaban ƙasan Burkina Faso, Mali da Niger. A yanzu ba mu da shugabanni na haƙiƙa jajirce masu son ƙasar Afirka da ci gaban Afirka da mutanensu kamar wayannan mutane guda uku da nake son gaya muku. Zan fara da shugaban ƙasar Burkina Faso, Ibrahim Traore.
Shugaban ƙasar Burkina Faso ya ce duk macen da ta haihu ba za ta biya kuɗi ba. Ya ce in dai za ta yi wata 9 tana shan wahala kuma haihuwa a ce kuma ta sha wahalan biyan kuɗi, ya ce ba zai yiwu a ƙasan shi ba. Cleaners wanda suke shara, wanda suke share office, wanda suke shara, ya yi double musu salary, ya ƙara musu salary. Sannan ministoci ya rage musu salary, ya gina kamfanin tumatir. Sannan kuma yanzu haka ana gina, akwai kamfanin waya, yin waya a ƙasan Burkina Faso. Sannan again akwai kuma kamfanin the biggest cement industry, kamfanin da ake yin siminti na Afirka, babu kamar shi a Afirka, an gina shi ko ana kan ginawa a ƙasan Burkina Faso. Sannan idan manomi zai yi noma, to noman da zai yi an ba shi, za a ba shi tractor, wanda tractor ɗin nan an ba shi ya ringa amfani da shi, na gwamnati ne amma zai amfani da shi kyauta. Sannan kuma da waƴansu kayayyaki na ci gaba wanda zai zama mashi mafi sauƙi wurin noma. To ku gaya min, asibiti an rage maka farashi wanda ba za ka sha wahala ba, an yi maka titi, an maka komai, ana biyan ka salary mai kyau, to me ya rage maka? Ya kori Turawa kuma, Turawan ƙasan Faransa wanda suke sata musu gold, saboda su ne number one wanda suke tonon gold, wanda suka fi kowa yawan gold a duniya ko kuma a Afirka, daga su sai ƙasan Ghana, you understand? Allah ya ba su wannan. Ya kori kamfanin, daman kamfanin su suke zuwa su sace musu, ya kore su, yanzu ya kawo kamfani wanda ya yi da su na ƙasar Rasha. So me nake so in gaya muku? Waƴannan mutanen suna son ƙasansu, suna son mutanen ƙasansu, suna son ci gabansu. Haka ma shugaban ƙasan Mali, haka ma shugaban ƙasan Nijar, suna son ci gaban ƙasan mutanensu, suna son mutanen su ji daɗi, suna son ƙasa ya ci gaba. So ta yi yanzu mulkin dimokuraɗiyya, a mulkin dimokuraɗiyya ba a ci gaba, sai dai sata da cin hanci da rashawa, amma babu ci gaba. Babu ci gaba, an fi samun ci gaba a mulkin soja, ko a Najeriya ma haka ne. A mulkin soja ne aka yi interstate road, aka yi tituna, capital project, duk a mulkin, duk wani ci gaban da muka samu a mulkin soja ne. So wannan ya tabbatar mana cewa ba a samun ci gaba sai a mulkin soja, saboda soja ne yake abin da ya kamata. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma, mu matsalolinmu da ke Afirka shi ne ‘yan uwanmu ‘yan Afirka su ne matsalolinmu. Kun ga cewa Museveni shi shugaba ne a Afirka, amma kuma yana aiki wa Turawa, ya zama agent nasu, yana musu aiki. Ka ga abin tsoro ne a ce mutumin da kake tare da shi, ka yarda da shi. Kwanakin baya ya tura invitation, gayyata zuwa Ibrahim Traore. Ibrahim Traore ya yi decline, ya ƙi zuwa, ya ce ba abin da ya haɗa shi da ƙasar Uganda. Har ma ya sanar da shi cewa ya manta abin da ya yi wa Gaddafi, yana tunanin cewa ya manta. To number one abokin gaban mutanen Afirka shine shugaban ƙasar Gaddafi. In dai ka haɗa kai da shi, wallahi sai ya ga bayanka, especially kana so ka kawo ci gaba, yanda za ka kawo ci gaba wa ƙasanka, wallahi sai ya kawo bayanka. Ka ga abin da ya faru ma, shi ya kashe wani shugaba da ke ƙasan South Sudan, Garang ne sunan shi ko? Haka ya gayyace shi, shi ma aka kashe shi. Haka ma ya sa aka kashe Gaddafi. To haka yake yi. Duk wanda Turawan yamma ba sa so, in dai ya haɗa kai da kai, wallahi sai an kashe ka. Shugaban ƙasar Uganda Museveni. So mutum ne wanda ɗan ta'adda, mugu ne wanda yake gaba da mutanen Afirka. So ya kamata ku gane, mu 'yan Afirka mu gane cewa wanda suke son mu da kuma wanda suke son ci gaba na 'yan uwansu kawai da 'ya'yansu. Shi ne maganar gaskiya kenan. Shi yasa nake son ƙasa kamar Nijar da Mali da Burkina Faso, saboda sun ɗauko hanyar ci gaba, sun ɗauko hanyar ci gaba wa ƙasansu da mutanensu gaba ɗaya. Ku duba ku gani, mene Ibrahim Traore yake yi, amma mutanen nan sun yi attempting za su kashe shi sau 16. Ko kwanan nan an ba wa sojoji guda 47, 46 zuwa 43, aka ba su kuɗi saboda su kashe Ibrahim Traore. Chief of Army Staff nashi shi ya fallasa, shi ya kai masa kuɗin, ya ce ga wanda suka ba su, kuma aka kama su, yanzu ana musu tambayoyi su wa suka turo, suka ce Turawan yamma. So ya kamata mu gane cewa Turawan yamman nan ba sa son mu, kuma suna so su ga ƙarshen mu a doron ƙasa. Duk wanda ya kalli wannan videos, da Allah akwai za ka ga subscribing a sama, Da baki, ka danna subscribing for more.